Gida gida. Abba gida gida. Abba gida gida.
Mu ɗau kwano, mu ɗau roba. Abba gida gida Abba.
Abba gida gida.
Ku ce Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Abba gida gida Abba.
Gida gida.
Yau a Kano babu ta baba.
Abba gida gida
Mu ɗau kwano, mu ɗau roba.
Abba gida gida.
Sannan mu kyala halin su 'yan roba.
Abba gida gida.
Kowanne gida akwai Abba. Kai, ai babu gidan da ba Abba.
Abba gida gida Abba.
Masallaci akwai Abba.
Abba gida gida.
Makarantu ma akwai Abba.
Gida gida.
A kasuwanni ma akwai.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya ba mu wannan iko aka gayyato mu wannan albarka. Ina ƙara godiya kuma ga shugabanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, baya goyon marayu. Ƙara godiya ga gwamnanmu, gwamnan talakawa, gwamnan adalci da ya zaɓo ni a cikin wannan jagoran al'umma, ba shi gudunmawa kayan domin mu zo mu ba shi gudunmawa na ciyar da wannan gwamnati. Na ƙara godiya ga sifika mai daraja na wannan majalisa tare da sauran membobinsu wannan majalisa mai albarka. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa yadda suka fara mulki mu gama lafiya kuma ana godiya. Sunana Hajiya Aisha Lawan Sajo Rano, an haife ni a ƙaramar hukumar Rano a shekara ta 1980. Ƙofar fada gidan sarki. Daga nan mahaifina ya taso ya taho jihar Kano saboda yanayin aiki. Na taso na sauka a ƙaramar hukumar Municipal. Na yi karatuna na primary school a Gidan Makama Special Primary School. Daga nan Allah ya sa na tafi makarantar 'yan mata ta shekara daga shekarar 1990 zuwa shekarar 1996. Na gama karatuna na makarantar shekara. Daga nan Allah ya sa na tafi makarantar School of Hygiene. Na yi diploma in Nutrition and Dietetics shekara ta 2003. Zuwa 2005 na shiga aikin gwamnati a ƙarƙashin hukumar lafiya ta ƙaramar hukumar Rano. Na kuma aiki a asibitin Rano, daga nan na tafi asibitin Rano, daga nan na dawo asibitin Rano Dawaki, wanda daga nan kuma na tafi na je na yi aikin wani asibiti shi ma, kwanan Juma'a. Daga nan na ƙara sake komawa karatu, na yi University of Maiduguri, wanda na yi postgraduate diploma ita ta public health, wanda shi ne affiliated to Azare, affiliated to Maiduguri University. Daga nan kuma na sake ci gaba da aiki kamar yadda ƙa'ida take, na zama har na kai chief assistant environmental health officer. Bayan daga nan kuma na sake komawa karatu, sami BSc public health a affiliated to hygiene, fara kenan KWASU, wanda na gama shi 2023. Wannan a taƙaice. Kuma bayan haka ni na shiga siyasa ko gwagwarmaya da farko a dalilin ƙauna. Daga 1999, dalilin mai gida jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka muna wannan gwagwarmayar, mun shiga ƙungiyoyi iri-iri, mun yi gwagwarmaya, mun kuma shugabanci wasu. A ɗaya daga cikin ƙungiya ta wacce ta kama ga wannan lokaci ko ta kama ga wannan matsayi, ita ce ƙungiya ta yardaddun matan Kwankwasiyya. Ni shugabanta ce ta ƙasa, kuma ina ƙara gode wannan ƙungiya mai albarka. Sannan ina ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar wata ƙungiya ta G36 Kwankwasiyya, ina cikin ƙungiya ta memba ta Door to Door, ina cikin ƙungiya ta Kwankwasiyya 2022 da dai sauransu. A cikin gwagwarmayar da muka yi a kwamitoci na Kwankwasiyya, ina cikin memba ta presidential campaign na Madugu, wanda ina cikin 'yan kwamiti na Jigawa Content Mobilization. Sannan daga nan kuma ina cikin memba ta transition main committee, daga nan kuma ina cikin memba ta fundraising, daga nan ina cikin kuma memba Ta NNPP Support Group Organization, sannan kuma ina cikin memba ta cikin da yake da suna harkar door to door campaign shi ma. Duk dai a taƙaice, saboda ƙarancin lokaci, waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi ko kuma muke kan yi har ta kama haka. A bisa tsari na, ina da foundation wanda muke tallafawa mutane, musamman mata marayu da ƙananan yara, da harkar ilimi, wanda a ciki kaɗan daga cikin ayyukanmu muna ɗiban marayu muna sa su a makaranta, har ta mu aurar da su, musamman gidajen da muke gani ba su da ƙarfi, idan ba su da matsugunci muna gina musu, da zuwa makabartu mu kai abin da Allah ya hore mana, da outbreak duk iri iri an samu a cikin asibitoci. Wannan ƙungiya ta muna haɗa kuɗinmu da aljihunmu, muna zuwa muna yin abin da ya kamata, amma da sunan ƙungiya ce ko kuma tallafi ne daga Kwankwasiyya, daga hannun madugunmu. Tsawon wannan shekarun abin da muke ta yi kenan, kuma bisa yardar Ubangiji da abin da kake yi Allah yana kallon ka da su manyan namu. Ina ga shi ne bisa wannan dalili ya sa suka encourage suka bani da wannan. Wannan shi ne a ɗan taƙaice.
Masu girma 'yan majalisa, kun ji bayani na nominee. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa lokacin da 'yan uwan kwamishinoni na baya, ya taɓa cewa in Allah ya sa an tantance ta a nan gidan, ta zama kwamishiniyar mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman. To ban sani ba members ko akwai mai tambaya a wannan. Yes, Kura Garun Malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. Speaker, sir, honorable members, Mr. Clerk, other member of the press, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Da farko, honorable nominees, ina miki murna da zuwanki wannan gida mai daraja, sannan ina taya ki murna da samun kanki a ɗaya daga cikin kwamishinoni na wannan jiha mai albarka ta Kano. Sunana Honorable Zakariya Hassan, member representing Kura Garun Malam. Honorable nominees, ya tambaya ta ƙalilan ce. A matsayinki na mace mai kishin 'yan uwanki mata da ƙananan yara, a wannan jiha tamu ta Kano muna da hukuma wacce ake ce mata Women Trafficking. Wannan hukuma ita ce take ɗawainiya da yadda ake ɗaukar yaranmu mata ana kai su gidajen wasu mutanen ko a ɗauke su a bar da su daga wannan gari namu mai albarka a matsayin aikatau. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki wannan dama, kin zama kwamishina ta Women Affairs, wace irin gudunmawa za ki bamu ko wace irin hoɓɓasa za ki domin ki tabbatar da an dakatar da wannan abubuwa da ake yi, kuma wanne irin gudunmawa za ki ba wannan hukuma ta trafficking domin su tabbatar da sun yi aikinsu a tsanake, sun daƙile wannan harkar? Wannan ita ce tambaya ta.
Honorable Ƙaraye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sunana Honorable Speaker, Mr. Clerk, ‘yan uwana ‘yan majalisa, sunana Injiniya Ahmed Ibrahim Ƙaraye, a mai wakiltar ƙaramar hukumar Ƙaraye. Aisha Lawan Saji, dai mutum ɗan Kwankwasiyya ne, ya san yadda ta yi wa Kwankwasiyya bauta, kuma mu mun san ta, tana da jajircewa. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mai girma Excellency gwamnan jihar Kano da jagoranmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ga irin rawar da ta taka, ya san cewa in Allah ya sa ta zama kwamishina ta mata, za ta ba da gudunmawa yadda ya kamata. Domin tambaya ta ita ce, akwai shekarun baya a jihar Kano an kwashe mana yara, an kai su kudancin Najeriya, wasu ma yanzu yaren Inyamuranci suke yi, Da sauran yaruka na Ikwere da yaruka na Uyo, amma har yanzu yaran nan suna can, iyayensu lokaci zuwa lokaci suna yin kuka a gidajen rediyo. Mutum da wannan gwamnatin tamu mai adalci ce, wane ƙoƙari za ki yi ki ga cewa wannan yara an ƙwato su daga hannun waɗannan mutane? Tambaya ta ta ƙarshe, a wane hoɓɓasa za ki yi ki ga cewa irin kashe-kashen aure da mata suke yi da kuma rashin yin aure na 'yan mata saboda rashin hali ko wani makamancin haka, wanne ƙuduri za ki gabatar ko kuma shawara wadda za a taƙaita waɗannan abubuwa domin 'yan mata da wasu daga cikin zawarawa su sami mazajen aure? Assalamu alaikum.
Yes, Honorable Takai.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Right, Honorable Speaker, distinguished honorable members, clerk and supporting staff, I say His Excellency in absentia. My name is Honorable Paul Dr. Musa Akatako, I represent Takai constituency in this kind of chamber. Kuma kakakin majalisa, kuma yan majalisa, ina son kai ga wannan dama. Dole ƴan uwana wajen congratulating ɗin nominee matsayin kwamishina, dan Allah ya tuni kuma speaker ya faɗa cewar za ta kula ne da ma'aikatar harkokin mata. Na ji an yi maganar tsarin masu buƙata ta musamman. Dole ne akan wannan nake so yi saboda rashin lokaci. Masu buƙata ta musamman wato sun samu wata gudunmawa a wannan gida a majalisar baya wajen yin doka da ta sake kula na tsanake da ayyukansu. Wanda wannan da kike gani a gaban ki yana nuna a hannu ɗin nan shi ne daga cikin irin gudunmawar majalisar nan, yana yin fassara ne ta sign language ga waɗanda suke masu buƙata ta musamman, musamman kurame. An yi doka a gidan nan, an sake zuwa ma a tsaftace ta. Kuma alamu sun nuna bayanin da suka yi cewar wannan doka dama ana neman mata wurin da za a yi domicile ɗinta, don ba a ƙirƙirar mata hukuma ta musamman ba, kuma cewa ta samu inda za a yi aiki da ita. Ba abin da aka yi presenting, kusan ina ga masu buƙata ta musamman za su kasance ƙarƙashin ofishin da Allah ta'ala ya sa an tsallake wannan screening wanda ana fata za ki kula da su. To, tsarin masu buƙata ta musamman a yanzu a duniya ya yi nisa, ya yi gaba. Ni ina ɗaya daga cikin wanda na shiga kwamiti a baya.
Mr. Speaker, correction, please. Correction.
Is a correction.
Before you proceed, my friend, law ɗin wannan da muka yi, commission ne mai zaman kansa. It's not under any ministry. Za a yi musu shugabancin su kuma, if you can recall. Ba su masu buƙata ta musamman, they are on their own. Idan an yi wannan establishing hukuma, they are not under any ministry. An yi shugabansu da komai nasu, they are in the law. So it's not under the Ministry of Women Affairs.
Ina godiya.
Honorable Leader, the proposal of His Excellency Governor is Ministry of Women Affairs, Children and Disabled. That was his proposal.
And then, unless wannan doka is back to the
He will bring it back. Later we discuss that issue. Allow him to continue. Later we discuss that issue, Mr. Leader. Yes, go ahead.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Sanin ba a gabatar da wancan ba da bayanin da girma speaker ya shi sa ne wannan. Kuma akwai buƙatar a kula da abin sosai. Kuma abin da nake so in share zai taimaka ƙwarai da gaske. Ina zaune a Lagos, nan dama na mutum ne akan wheelchair wanda yake gurgu ne, ba ya iya tafiya akan wheelchair. Nan haguna wani shi ma another disabled ne akan wheelchair. Amma wallahi daga ƙarshe sai na gano cewa kowanne a cikinsu ƙwararren likita ne, likita kuma na lafiya. Kaga wannan ya nuna irin kulawa da masu buƙata suke a kan musamman suke samu a wurare da yawa. Kano gari ne wanda yake fita misali a ɓangare daban-daban a Najeriya. Kuma ɓangaren masu buƙata ta musamman, saboda population ɗinmu muna da su da yawa ƙwarai da gaske, da suka shafi marasa idanu, marasa kunne da sauransu. To, wani irin tunani Ki ko kuma mu ba ki shawarar a shirya domin ɗabbaka wannan tsari na masu buƙata ta musamman wanda zai kamantacce da tsarin da yake tafiya a duniya, tsarin masu buƙata ta musamman, saboda tuni an basu a baya saboda rashin kulawa. Wato muna fatan wannan gwamnati ta gaba da duk abin da Allah zai kawo na ci gaban Kano zan masu buƙata ta musamman sun samu amfanuwa. Wani irin shiri kike so yi tunani a kansu domin irin ƙalubalen da suke ciki da buƙatar shiga tsare-tsaren al'amari na rayuwar al'umma, daga aiki zuwa duk abin da ya shafi al'umma masu lafiya suna yi. Assalamu alaikum.
Yes, Honorable Rano.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, honorable members, Clerk, gallery and the audience, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. My name is Ibrahim Muhammad Rano, member representing Rano. Girma Speaker, ina godiya da wannan dama da ka bani domin in tashi yau wannan nominee ya tambaya. Amma kafin tambaya ta, duba da yanayi ta tafiya zuwa Saudiya, ƙasa mai tsarki, kuma ita ta jagoranci wannan tafiya, kuma ta dawo cikin rashin lafiya ta mura. Ina neman gida sauƙaƙa mata kan yawan tambayoyi don a ba ta dama ba da amsar tambayoyin da aka yi mata. Amma tambayar da zan yi tana nan a kanta, tana nan a ƙwaƙwalwarta, domin tun daga 99 take wannan harkar tafiya. Duba da yanayin yadda nominee ta tsinci kanta tafiya ta mata, kuma duk wanda yake a jihar Kano ya san cewar mata sun ba mu gudunmawa a cikin wannan tafiya ta mai albarka. Tafiya ta jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, har Allah ya kawo mu wannan matsayi mai albarka. Irin yanayi aka ringa taimakawa mata daga 99 zuwa har saukar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen ba su jari. Girma nominee, dan Allah ya kawo ki wannan matsayi mai albarka, gudunmuwa za ki bayar domin a taimaka wa mata da wannan jari fiye da baya kan abubuwan da suke mana wala Allah in suka samu abin da za su riƙe a hannunsu, ina ganin cewar za a samu yawanci irin na sakin aure da ake samu a gidaje daban-daban, domin wannan babun tana damun ko'ina, musamman yanzu da aka tsinci kai a wani hali. Speaker, ina godiya. Assalamu alaikum.
Ok, mai girma nominee, za ki iya amsa tambayoyin da aka yi miki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A karo na biyu. Fara da tambaya ta farko ta memba na Kura da Malam. Magana a ɗebe mana yara ana kai su wasu jihohin, ana canja musu addini da al'ada da ɗabi'a da wasu abubuwa. Wannan ina ganin kamar kaya tsinke a bakin kaba ne, saboda cikin yardar Ubangiji ina ganin wani abubuwan suna faruwa ne bisa rashin sa ido da rashin sanin ma haƙƙin yaran gaba ɗaya a al'umma. Na farko, kowa ya san yaro manyan gobe, kuma kowa daga haka ya fara, domin an ce yaro masomin babba. Cikin yardar Allah za mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfe da hukumar tsaro ta cikin gida da ta waje, za kuma mu zauna da malama da hukumomi waɗanda waɗannan abubuwa suke ko suke ƙarƙashin su domin gano matsalolin da kuma ma inda za mu taƙaita ko za mu daƙile abu. Sannan ni a tunaninmu a ƙarƙashin ma'aikata ta ina ganin wannan abubuwan suna ta'allaka ne da rashin zuwa makaranta, ƙarancin ilimi. Matuƙar yaro yana fita yana zuwa makaranta, to duk wani mugu ina ganin cikin yardar Ubangiji ya tsallake tarkonsa. Shi ma za mu sa ido akan kulawar karatun yaranmu, ba su muhimmanci, Domin insha Allah wani abu zai zama da sauƙi. Sannan ba da baya a hukumomin mu ko da boda da ake faɗa, ita kanta su ma za mu ƙara sa tsaro da ido, domin ya wuce ma a cikin ƙasa Najeriya, abin ya koma yanzu zuwa ƙasashen duniya, wanda kuma shi ma yana cikin daga cikin rashin rauni ya sa ido da kuma yin abin da ya kamata. Sannan a tashoshinmu na jihar mu, in Allah da su ma za mu sa musu tsaro, za mu sa ido da irin mutanen da suke shiga da fice, domin ganin mun ƙwato haƙƙin yaranmu, mun musu abin da ya kamata. Sai magana ta biyu, maganar da ake yi ta su yaran bayan an canja musu ra'ayi, an karɓo su, an dawo da su. Kamar yanzu na ga na sha zuwa saboda a ƙarshen ƙungiyata zuwa gidajen yara don sanin matsalolinsu da kuma kai musu ɗan abin da Allah ya sa muka samu ko muka haɗa muka kai musu don taimakawa gwamnati da al'umma. Akwai gidan gaya, gidan yara na gaya, irin waɗannan abubuwan da ana nan suke, mun je mun zauna da su, mun ga su, mun ga yanayin da suke ciki. Kuma Allah ya yarda a ƙarƙashin wannan ma'aikata tawa za mu sake bibiya, za mu sake koma domin yi musu abin da ya dace. Duk koke-koken su mun sani, mun kuma san matsalolin su. Wannan shi ne abu na biyu, tambaya ta biyu. Tambaya ta uku da honorable member yi akan kamar magana marriage counseling. Allah ya sani wannan ƙungiyar tawa ta yadda duk matan Kwankwasiyya ita ce ƙungiya a cikin ƙungiyoyin Kwankwasiyya wanda mai gidanmu ko babanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara kawo mu wannan assignment ɗin, ya ce na je a buɗe mana ofis tun shekaru a wajen yau shekara 11. A buɗe mun ofis da ƙungiyata, abin da ya bamu mu kawo proposal akan harkar marriage counseling. Da yawa ya ga ƙungiyata akwai zawarawa. Kuma shi abin da yake duba baya son mace-macen aure. Shi mace-macen aure babu abin da baya sakawa a cikin al'umma. To yana buƙatar mu je mu zauna mu ɗauki harkar magance matsalar mutuwar aure da kuma abin da muke ganin za mu ba su. Mun zo mun tattara, mun yi abin da ya kamata iya bakin gwargwado, mun zauna da ulama, mun zauna da hukumomin tsaro su ya da sauransu. Duk akwai abin da muka zauna muka yi, muka kuma fara muke gani, wanda za ka ga da yawa wasu daga cikin auren da yake mutuwa abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, wata matsala ce ta ɗan kuɗin cefane ko ɗan sabulu ko siyan magi. Kuma wannan abin yana janyowa ne rashin ƙarancin kuncin rayuwa da ake ciki dangane da talauci. Muka ɗan haɗa ɗan kuɗi ɗan 20,000, 10,000, mai kira miji da matar mu ɗan ba su ce su je su jalabta su fara ɗan sana'a. Kuma muna gaya musu cewa matsalolin gidan miji wani abu su dinga haƙuri, ba sai sun je sun dinga gaya wa alwaliyansu ba, domin mu muna ganin mu ne iyayensu. Domin mun san matsala aure idan ta faru aka ɗauka aka tafi aka gaya wa kowa waliyin shi, kowa ɓangaren nasa yake goyon baya, duk mun fuskanci wannan. Domin irin wannan shi muke daƙilewa kuma muke taƙaita, kuma cikin yardar Ubangiji mun rage mutuwar aure a wasu ɓangarorin da yawa. Bisa wannan tsarin da ya ɗora mana muna kan shi har yanzu. Wannan ma'aikata ta da yardar Allah ta mata za ta sake ɗora akan abin da take. Sai tambaya ta ƙarshe ta maganar nakasassu, wai masu buƙata ta musamman, wai nan su ma mutane ne da kullum muke jawo su a jiki. Kuma alhamdulillahi wannan karan ma za mu sake duba, za mu yi musu abin da ya kamata, domin mun daɗe muna sanin koke-koken da kuma abubuwan da suka taso ake barin su a baya. Muna fatan nan gaba a cikin majalisa a ce muna son mu ga masu buƙata ta musamman kusan a kashi uku an samu kashi ɗaya a cikin majalisa. Domin mutane ne masu fikira, masu tunani, masu lissafi, wanda in dai aka janyo su a jiki za su yi abin da ya kamata. Dan kana da wani naƙasu wani abu ba zai sa a tauye maka haƙƙi ba a cikin abubuwa. Don haka wannan ma shi ma za ku zauna za mu yi abin da ya kamata. Cikin yardar Allah. Sai magana ta tambaya ta ƙarshe ta ɗan majalisa na ƙaramar hukuma ta Rano da yake magana a kan shi ma matsalar aure. A ganin yawanci matsalolin aure abin da yake kawo su shine rashin sana'o'i. Wannan ma'aikata ta cikin yardar Ubangiji za ta ba da ƙarfi wajen ba da tallafi da koya sana'o'i. Kuma cikin yardar Allah duka santocinmu na local government da suke ko local government yanzu muka zagaya muka daɗe da sanin cewa ba sa aiki, za mu farfaɗo da su, za mu nemi mata da yara da matasa, domin har matasa namu ba za mu ƙi domin ita tsarin Kwankwasiyya Allah ya sani babu wani ƙashin bayan da ya wuce matasa da mata. Da haka za mu kalle su ko da ba sa cikin su ma za mu ba su haƙƙin su daidai gwargwado, domin haƙƙi ne na jama'a kan akan ba aka ɗora mana. Cikin yadda Allah ina ganin a taƙaice wannan abubuwan za mu kawo sauƙi, kuma nan gaba wata za ku sake kira ku ce kun gode da wannan abin da aka yi muku alƙawari. Salamu alaikum.
A honorable members, ina ga abin da nominee take nufi, kowa a cikin ɗinsa a ce ya ɗan sirka da masu buƙatar musamman, amma ba a ce wannan ba. Na ga an ɗauki hankali baki ɗaya. Sannan honorable nominee, muna fatan idan Allah ya sa wannan gida ya amince da ke, da a kula sosai da haka gidan marayu, yadda ake auren marayu ake sakar su inda rudu, da kuma gidan yara irin masu rashin lafiya nan ta buƙatar garahanga da ake da Hausa, su ma za a kula da su sosai. Saboda a bisa tara na yi shugabancin kwamitin mata, ni ne ciyaman na wannan kwamiti, kuma wancan kwamitin ta yi iya bakin yin ta, amma abubuwan da yawa dole sai an jajirce, ni ce idon gwamnati a gurin domin a tabbatar an sa wani abu na gaggawa a wannan ɓangaren, an ɗauki mataki an yi maganinsa. Gida ya da cewa nominee ta gida ta tafi, nominee ke gaida gida ki tafi.
Abba gida gida Abba. Abba gida gida Abba.
Abba gida gida. Abba gida gida Abba.
Abba gida gida. Abba gida gida.
Abba.